Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Bayanin taron ministrori da ake yin shi na kowane wata da suka ɗauki amma ƙudurori masu muhimmanci na tafiyan ƙasarmu Nijar. Ko dai kafin bayanin ministrori, akwai rahotanni sun yaɗu na cewa ministan tsaro General Tumba ya ce wai Nijar maimakon ya zamanto muna da region guda takwas, muna da jiha guda takwas kenan, za a maida ta jiha 16. A maganan shi, ɗan ƙarin bayanin da ya kamata mu yi, ya ce ta yiwu akwai yiwuwar wannan abun kenan, abu ne wanda suna nan yanzu suna diddibawa su ga ya ne za a yi. Har mun gani wasu carte ma ta Nijar da ta hito daga wurare da ake cewa ga sunan, amma za ku gani wai har an rubuta sunayen jihohin. Wannan duka ra'ayin mutane ne da suka yi da suke suna rubutawa. A gaskiyance, General Tumba, ministan tsaron cikin gida, ya ce akwai yiwuwar wannan abun. Yaushe za a yi shi, menene sunan jihohin da za a ƙara, ya ne za a yi shi, wannan bayanin bai fito ba. In ma kenan za a yi rabawan sai daga baya. Sai mu dawo kuma daga taro na ministrori da suka yi a fadan shugaban ƙasa na tafiyan ƙasarmu Nijar, abubuwa masu mahimmanci musamman ma daga nan dai minista na cikin gida. Daga bayani da suka yi na cewa yanzu Nijar zai zamanto an fara aiki da technology. Akwai commune guda 102 wanda hukuma ta ɗauki ƙararin insha Allah za a je a fara aiki kenan, za a siyo na'urori, ordinateur da sauransu. In ya zo kuma za a riƙa a rijistiran duka bayanan 'yan ƙasa, zai zamanto ana yin shi ne kamar yadda suka ce informatisé da Faransai, za a yi shi ne a bisa kwamfutar. Abu ne wanda in mun yi tunani wai sai mu ga yanzu a 2026 ne fa muke, amma har yanzu ƙasarmu tana cikin wani hali. A ce wannan mai da informatizan aikin hukuma abu ne wanda ya kamata a ce shekara da shekaru an huce shi, amma ku gani wahalan da CNSP suke, wai yanzu ne aka fara wannan abun. Shi yasa wani bin ci gaban ma na ƙasarmu ne da za ku gani kaɗan kaɗan ne ake yi, tunda gaskiya lalacewan ƙasan da waɗannan sojawan suka taddo abu ne mai yawa, kuma har da zuwan su ma akwai cikas. Kenan ya kamata mu kama musu, kuma muke fatan insha Allah su ma su ƙara ɗan niyya da a ci gaba da gyara ƙasa. A zancen tsaron cikin gida, daga kuma bayanin ita ministar na cikin gida shine na cewa har ma zarganiyan bindigogi da lasisi da ake badawa na cewa mutane su riƙe bindigoginsu, a wannan zama na masori da aka yi an ɗauki ƙararin na cewa za a sake diba wannan tafiyan da a tabbatar da cewa duka wani wanda ya ɗauke da bindiga a cikin ƙasar Nijar an san ina yake, wata irin bindiga ce, don kuma a tabbatar da cewa wanda za a ba su lasisin su riƙe ta suna da hujjoji masu kyau, kuma don a tabbatar da tsaro, don kuma a tabbatar da cewa duka in wani abu ya faru an san wane ne kenan yake da wannan bindigan. Abu ne da zai ƙara kawo zaman lafiya. Sai zancen gine-ginen hanyoyi, mutane mun yi ta maganganun hanya wanda za a yi ta Maraɗi Zinder. Cikin wannan taron an yi magana haka ne za a ƙara gyara hanya Maraɗi Zinder. Sannan kuma maganganu da aka yi, har akwai ma hanya wanda za a yi ta a cikin Niamey a wajejen Kongo, hanya wanda tsawon ta kilo 8 da metar 385. Sannan kuma akwai hanya Rivensenk, hanyar kenan Niamey Filinge, wanda ita ma za a tashi a fara aiki a wurin, da kuma hanya Niamey, da kuma gyara a cikin hanyoyi wanda ake yi na Niamey Yalla. Abu mai mahimmanci na ma'adani, ministan ma'adani sun ba wani kamfani da ake kiran shi Wonder Group lasisin haƙo charbon, ba uranium ba, ba zinariya ba, charbon, gawayi, gawayi wanda ake samun energy, wutar lantarki da shi. Wannan abu ne wanda projet ne an yi shi tun shekara fiye da 30 da ta wuce. An sa takardun za a yi wannan aikin, amma da ke 'yan siyasar mu kullum dai mu da su sai Allah ya isa, kullum in sun zo cewa ne suke a takardance za a yi aiki, amma a da gaske ba su yin shi. Amma yanzu wannan program kin an hodo da shi, an sa shi a hannun wannan kamfani Wonder Group, wanda kuma za a sa hannun jari, wannan kamfani zai sa hannun jari na dalan Amurka kenan miliyar 1 da 750. Ana magana nan kenan miliyan 750,000 na dolar za a sa a wurin wannan aikin na wurin haƙo gawayi a wajejen Salkadama a Tawa kenan. Wannan abun kuma zai ƙarfafa wurin sama ma 'yan Nijar da musamman ma matasa aiki. Abu ne wanda zai ƙara kawo ma Ƙasa kuma amma kuɗi revenue na kowane shekara wanda zai riƙa shigowa. Sannan kuma idan aka tada da wannan aikin, za a yi aiki da wannan gawayin da a samu isassan wutar lantarki a cikin ƙasarmu Nijar ta hanyar gawayin nan. Ga wanda bai sani ba, yin samun wutar lantarki na hanyar gawayi da shi ne ƙasashe suka ci gaba, musamman ma China da su India da ƙasashen Turai irin su Faransa da sauransu. Amma da suka ci gaba suka huce, suka fara aiki da lantarkin nuclear da lantarkin kenan uranium, sai suka nemi su ma ƙasashen mu wayo, wai suka ce mu kan mu yi aiki da wannan abun. Kuma 'yan siyasan mu yawancin su sai suka ba da kai a wannan abun. A zuwan sojawan mu suka ce wannan ƙaryan da ake yi mana, ga abun ci gaba, a ce ba za mu ci gaba ba da shi, suka ce ba su yi. A sababin ne yanzu Nijar za ta fara aiki da charbon kinta da a samu isassun wutar lantarki. Kuma idan wannan aikin ya fara, za a sama ma 'yan ƙasa da matasa musamman aiki, za mu samu wutar lantarki, kuma za mu samu kuɗi wanda zai riƙa shigowa na harkan yin aiki da wannan gawayi. Daga minista na kasuwanci, sun hiddo da wani abu wanda zai zamanto ana kula da marque da nau'in musamman ma abubuwa da suke shigowa a cikin Nijar ko kuma abubuwa wanda ake yin su a cikin Nijar. Idan mun kula a cikin ƙasar mu Nijar, mu duka mun sani, ko abinci ko kayan sawa ko magunguna ko na'urori, babu wani control na nau'in marque da take shigowa. Sai ka ga wasu marque a cikin gida ko kuma wasu sunayen abinci ko kuma wasu sunayen jus a cikin Nijar kinmu, in dai ka hita ƙasashen waje bakka maganin su. Wani abu wanda yana iya kawo rashin lafiya a cikin abincin da muke ci kenan, zai kawo mana rashin lafiya, yana iya kawo mana rashin tsaro na hanyar technology, tunda in muna aiki da wasu na'urori wanda ba a ma san inda aka yi su ba, kuma amma hamma abubuwan da muke kawowa ba wasu abu ne masu qualité. Sun hito da bayanin cewa za a kula da marque da a tabbatar da cewa an kawo abubuwa na kirki a cikin Nijar. Kuma dan idan wani abu ya faru, kaman la ƙaddarallah idan rashin lafiya ne ko kuma an kawo wasu na'urori sun samu wata matsala a cikin ƙasa kenan, hukuma ta san yadda za ta bibiyi wannan marque kin, a samu a gani a yi maganin duka matsalan da za ta zo, kuma dan a tabbatar ma 'yan ƙasa na cewa abubuwan da suke zuwa abubuwa ne masu kyau kuma qualité. Daga ministan na shari'a, matsalan nationalité, wanda in baka da nationalité baka da passport. Da yawa 'yan Nijar suna so su je su yi passport, amma suna da wahalar samun nationalité. Da yawa sai mu gani a garin da suke ko a ƙauyen da suke, za a ce musu ai ba iya ba su nationalité sai sun hau mota sun tai wani guri nesa. Abu kenan mai tsautatawa. To wannan cikin tafiya ce ta da. Yanzu sabuwar tafiya da aka zo shine na cewa nationalité an barta a riƙa ba da ta ga a haka. Yanzu abu ya sauƙaƙa wanda har ya kai shugabannin kotu na commune, na arrondissement za su iya ba da nationalité, abu wanda da zai iya sauƙaƙa ma 'yan ƙasa samun nationalité. Muke fatan har ma harkan yin passport, insha Allah, alal aƙalla a bubbuɗa shi, a yi decentralization shi, ya zamanto koma a ce ana ba da shi a wasu manyan commissariat a cikin kowane jiha, a kowane region. Cikin gaugawa, abubuwan da suka yi muhimmanci a taron ministrori da suka yi a fadan shugaban ƙasa namu na Nijar. Sai mu haɗu da ku insha Allah da sauran ƙarin labarai. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.